Wani alhaji da ya fito daga ƙasar nan ya rasu a filin Arfa yayin da musulmai kusan miliyan 2 ke gudanar da aikin hajji a ƙasar Saudiyya. Shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasa Abdullahi Sale Pakistan ne ya bayyana hakan lokacin da ya tattauna da manema labarai a yau Alhamis a filin Arfa. Pakistan ya ce sun samu labari akwai alhazai guda biyu waɗanda Allah ya yi wa rasuwa. Ɗaya a nan filin Arfa Allah ya karɓi rayuwarsa, yayin da ɗayan kuma tun ana garin Makka. Sai dai shugaban na hukumar aikin hajjin ya ce rasuwar maniyyatan baya da alaƙa da tsananin zafi da ake fuskanta a ƙasar ta Saudiya yayin aikin hajjin. Hawan Arfa dai yana daga cikin ginshiƙan aikin hajji wanda shi kansa ɗaya ne daga cikin ginshiƙan imani ga mabiya addinin Musulunci. Rana ce da dukkanin mahajjata ke taruwa a kai da kuma kewayen dutsen Arfa domin yin addu'o'i na neman dacewa da kuma gafara a wurin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi jawabi lokacin aikin hajjinsa na ƙarshe. Ma'aikatar aikin hajji da umara ta Saudiya ta shawarci maniyatan aikin hajjin na bana da su guje wa yawan zirga-zirga ko fita daga tantansu tsakanin ƙarfe 10 na safe zuwa 4 na yamma domin kaucewa zafin rana. Masana dai sun yi hasashen cewa yanayin zafi zai kai maki 45 a ma'auni a ranakun aikin hajji a garuruwan Makka da Mina.